A gaban kotun ma dai Bazoum ne a sama, sojoji su kuma a ƙasa. Tun bayan sanda alƙali ya ɗaga wannan shari'a yake cewa, na tabbata inda muka dawo zaman kotu na ƙarshe, to Bazoum fa zai koma kan karagarsa ta mulki. Tun bayan sanda wannan sanarwa ta fara bayyana a kafafen sada zumunta, shahararrun mawaƙan siyasan nan irin su Naziru Sarkin Waƙa da kuma Dauda Kahutu Rarara suka haɗu suka saki sabuwar waƙa mai taken "Hukuncin kotu na ƙarshe, Bazoum ne a sama". Masu sauraro, ku gyara zama domin ganin wannan waƙa da muke ɗauke da ita wacce waɗannan mawaƙa suka rera. To amma kafin nan, kar dai ku manta, idan wannan ɗin ya kasance shine shigowa ku ta farko wannan channel ɗin, da a daure a danna subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada a manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Bayan sojoji sun kai shugaba Muhammad Bazoum gaban kotu, alƙali dai ya yanke hukuncin gaskiya, inda yake cewa sojojin nan fa su ne ba su da gaskiya, domin kuwa sojojin sun ce ai Bazoum ya ci amanar ƙasa. Domin kuwa shi ku alƙali da jin wannan al'amari sai ya kirawo wasu 'yan Nijar ɗin kamar guda 10, yake tambayar su yake cewa Bazoum wane irin cin amanar ƙasa ya yi? Su kuwa 'yan Nijar ɗin nan suke cewa ai Bazoum bai ci amanar ƙasa ba, face ma sojoji da suka nemi su ci amanar ƙasa. Inda waɗannan matasa da alƙali yake tambaya suke cewa tun bayan sanda aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, kayan abinci suka fara tsada, muka rasa wutar lantarki, haɗe da burtsatse duk suka fara ƙaƙƙamewa. Ko kaga kuwa alƙali, wannan alamu ne nasara a tun sanda aka yi juyin mulki a Nijar, ƙasar Nijar fa ta nemi ta lalace. Inda waɗannan matasa suka ƙara cewa tabbas inda mulki ya kai sati kamar 3 a hannun waɗannan sojoji ko wata ɗaya, to tabbas Nijar za ta iya lalacewa. Tabbas tun bayan sanda waɗannan matasa suka gama gaya wa alƙali wannan al'amari, shi ko alƙali ya ce zai ɗaga shari'a nan da sati 2, da zarar an dawo kuma alƙali ya ce zai ba wa Bazoum gaskiya. Sai dai kuma shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin ya yi alƙawari inda yake cewa inda ya alƙali ya ba Bazoum gaskiya, to tabbas sai ya kashe Bazoum ɗin. Shahararriyar ƙungiyar ECOWAS ɗin nan ta ce inda ya kashe Bazoum, to fa za a gwabza yaƙin da ba a taɓa yinsa ba a nahiyar Afirka. Wannan dai ita ce sanarwar da muke ɗauke da ita akan wannan al'amari. Masu sauraro, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai ku manta, idan wannan ɗin ya kasance shine farkon shigowa ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku danna subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kuke yi da tashar Zamani TV 24 New.